Salamun alaikum, Malam Audu Zahid.
Alfa Radio mita 104.9, barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan tashar mai albarka. Wa alaikum salam.
Malam Audu Zahid.
Salamu alaikum.
Salamun alaikum. Na'ura tana ba mu matsala ko?
Salamu alaikum.
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Audu Zahid, yaya gida, ya ƙoƙari, ya aiki kuma?
Alhamdulillah, na lafiya, wurin aiki kuma na lafiya. Yau dai ruwa da tun ƙarfe 6 har yanzu ana ruwa, shi yasa yau lamarin na'urar ya muna haka.
Babu shakka, ni ma na lura na'urar tana ta bamu matsala. To da fatan dai an sha ruwa lafiya.
Lafiya lau, lafiya lau.
To ya al'ummar mutanen Kumashi da kuma Ghana baki ɗaya?
Mutane Kumashi da Ghana baki ɗaya na cikin amincin Allah.
Ka ce yau kenan azumin ku lafiya lau, tunda ana ruwa ba ku sha wahala ba.
Kwarai, ƙwarai.
To alhamdulillah.
Gode. To Allah ya dawo da mu garin Lahadi. Don lokaci kaɗan da ya kawo da za ka ba al'umma musulmi na faɗin duniya duka baki ɗaya.
To, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa fatiruhuma wahdahu la sharika la. Da ya sake sada mu a wani sabon shiri na Tafarkin Tsira, shiri da muke tsokaci muke ma junanmu wa'azi tare da tunatarwa akan abin da ya shafi addinin nan namu, wato addinin Musulunci. Shirin a har kowane lokaci irin wannan kamar yau a ranar Lahadi da daddare ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Ghana da GMT, wato daidai kenan da ƙarfe 10 zuwa 11 agogon London, Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Shirin yana zuwa masu sauraron mu a wannan gidan rediyo mai albarka Alpha Radio, masu yaɗa shirye-shiryensu a kan mita 104.9. Muna godiya da fatan alkhairi ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo da mamallakin tashar, wato Sheikh Ridwanullahi kuɗi ba wasa ba, da dukkan waɗanda da sa hannunsu ne wannan shiri yake zuwa masu sauraro a irin wannan lokaci. To gashi kamar yadda muka ji daga bakin Malam Audu Zahidi, wato yau Allah ya hukunta ruwa ake ta yi a garin Kumashi. Saboda haka gashi kuma lokacin ya ƙure, muna da watakila dai kamar minti 15 kaɗai da suka rage. To a wannan karan sai mu gani mu ɗan ci moriyar lokacin. Wato kamar yadda muke ta jan hankalin juna tun daga lokacin da wato aka kama azumi, muna ta jan hankali akan fa'idoji da kuma irin muhimman abubuwan da darasussukan da muke koya a cikin wannan ibada mai girma. Ɗaya daga cikin ibada ko kuma darasi ko ɗabi'a ko hali na ƙwarai da za mu sake lura da shi mu koya a cikin wannan ibada da muke yi shine riƙon amana. Riƙon amana. Riƙon amana. Babu shakka idan muka yi tsayi muka duba ita wannan ibada ta azumi. A cikin Baƙara Sura 2 aya 183, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda suka yi imani, an wajabta muku azumi, kamewa kenan ga barin ci da sha da jima'i, kamar yadda aka wajabta shi ga magabatan ku saboda ku samu tsoron Allah. Babu shakka ana samun tsoron Allah yayin da ake azumi. Abin da za mu lura da shi shine amana ce Allah ya danƙa maka a hannunka kai ne yin azumi. Ya ce kada ka ci, kada ka sha, kada ka kusanci iyalinka da jima'i A wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, watan azumi, in dai ba da daddare ba. Da daddare ne kawai Allah ya baka dama, don mun karanta a karatun da ya gabata a cikin Suratul Baqara da in ka je aya 187: Uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. To tunda wannan aya ta koya mana yadda ake azumi, kamewa ga barin ci da sha da jima'i sai da daddare kawai. Idan alfijir ya keto, to mun shiga halin kamewa ga barin ci da sha da jima'i har sai wani daren ya sake dawowa. To waɗannan manya-manyan abubuwa kai tsaye ka gani, duk irin yadda ka kai da sha'awar matarka, ke ma duk irin yadda kika kai da sha'awar mijinki, matuƙar alfijir ya keto dole sai dai a yi haƙuri. Gashi kuna ɗakinku a cikin gidanku a kulle, gidan a kulle, ɗakin a kulle, matarka ce, halaliyarka ce, kai ka aure ta da sadaki da yadda iyayenta. A'a, amma yanzu Allah ya ba ku amana da kai da matar cewa kada ku kusanci junanku in alfijir ya keto har sai dare ya dawo. Kuma ka iya tsare amanan nan, ke ma kika iya tsare amanan nan, kuka nisanci junanku ta fuskar jima'i, ko da kuna da sha'awar kuwa, kuma ba wani a waje da zai ganku da za ku yi jima'i, amma kuka iya tsare wannan amana, kuka iya kulawa, kuka riƙe wannan alkawari na Allah, kuka haƙura, kuka danne sha'awarku. To idan za ku iya haka, me zai sa kuma in azumi ya wuce Allah ya baka amana ya ce kada ka ci dukiyar maraya kuma ka je ka ci, ya ce kada ka yi zina kuma ka je ka yi, ya ce kada ka sha giya kuma ka je ka sha, ya ce kada ka yi ƙarya kuma ka je ka yi ƙarya, kada ka saba alkawari kuma ka je ka saba alkawari. Ai ya kamata yadda ka koyi riƙon amana a cikin wannan wata mai girma, gashi matarka ce halaliyarka, kana sha'awarta, kana son jima'i da ita, Allah ya ce alfijir in yake to kada ai haka, kuma ka haƙura ka danne ka ƙi, ita ma ta haƙura ta danne ta ƙi. To idan za mu iya yin haka, me zai hana wannan ɗabi'a ta riƙon amanar Allah mu zarce da ita, mu sa ta ta zama ɗabi'ar mu, cewar gashi daga kai sai matarka a kulle a cikin gida, a kulle a cikin ɗaki, ba wanda zai gan ku sai shi Allah ɗin. Amma kuka iya tsare wannan alkawarin, kuka tsare wannan amana, kuka kiyaye wannan dokar, duk da cewa kuna da sha'awa, kuna da buƙata, kuma in kun yi ba wanda zai gan ku, ba wani abun kunya da za ku yi ga idon duniya don ba a gan ku ba, amma tsoron Allah ya sa kuka ƙi. To wannan tsoron Allah ya kamata ya tabbata a cikin zuciyarmu, ko da bayan Ramadana ya wuce, bayan azumin nan ya wuce, mu zamanto ko a kaɗaice kake ko a cikin jama'a, ko da rana ko da daddare, ko a gefen wuni, ko a ina kake, a gari kake ko ba a gari ba, kana ƙasarku ko ka bar ƙasarku, ka yi tafiya ko kana nan, lafiya kake ko baka da lafiya, cikin farin cikin kake ko cikin baƙin ciki, a cikin yalwa kake ko a cikin kunci kake. Wannan ɗabi'a ta tsoron Allah ya zama wajibi ta tabbata a cikin zukatanmu, mu zamanto muna ganin girman Allah, muna ƙaunar Allah, abin da ya ce a yi a koyaushe mu rinƙa yi, abin da ya ce a bari kuma a kowanne lokaci mu bar shi, domin mun samu tarbiyya a cikin wannan wata mai albarka, tarbiyya irin ta me ta tsare dokar Allah ko da ba a ganinmu. Bayan wannan, idan muka sake waiwayawa a cikin Suratul Baƙara, sura ta 2, duka dai don ƙoƙarinmu na mu fahimci wato amana da kuma yadda Allah ya yi mana wannan tarbiyya da za mu riƙe amana. A Bakaran in ka je can ƙarshe ƙarshenta, daidai kan aya ta 283, Allah ta'ala ya ce wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dha falyu'addi alladhi itmina amanatahu wa yattaqillaha rabba wa la taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu wallahu bima ta'maluna alim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha' wallahu ala kulli shay'in qadir. Aya 283 da kuma aya 284 a cikin Suratul Baqara. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana tarbiyya akan irin yadda za mu riƙe amana idan mun yi tafiya ba ma gari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kuntum ala safarin, alwawu da aka ce wa ɗinnan isti'inafiya ce ko kuma ta zamanto atifa. In kuntum, in harfu shartin jazim, kuntum shi kuma fi'ilu madin ne naqis mabaniun ala sukuni fi mahalli jazmin fi'ilu sharti. Wa in kuntum, tum din kuma damiri ne wanda yake ismu kana fi mahalli raf'in. Wa in kuntum ala safarin jarun wa majrur muta'alliqun bi mahzufin khabaru kana. Wa in kuntum ala safarin, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu, wa alwawu za ta zamanto atifa, sannan kuma ya juzu an takuna alwa wato haliya, tana iya zama atifa ko kuma haliya. Wa lam tajidu, lam harfu nafiyin wa qalbin wa jazmin, wannan lam din wato nafiya ce, sannan kuma kalbiya ce, sannan kuma jazima ce. Tajidu fi'ilul mudari'un majzumun wa alamatul jazmi hazfun nun. Fa in lam tajidu, alwawu shine fa'il, katiban maf'ulun bihi mansubun bi fathatin zahiratin fi akhirih. Farihanun, alfa'u rabitatun li jawabi sharti, rihanun khabarun li mubtada mahzuf taqdiruhu alwathiqa. Maqbuda shi kuma na'atun li rahan, na'atun li rihan da aka ce rihanun maqbuda, marfu'un mithluhu. Alfa'u atifa, in iri ɗaya da ta farko, amina fa in amina, amina kuma fi'ilu madin mabniun alal fatahi fi mahalli jazmin fi'ilu sharti. Fa in amina ba'dukum, ba'du fa'ilun marfu'un, kum din shi kuma damirun ne wanda yake mudafun ilai. Ba'da maf'ulun bihi mansubun bi fathatin zahiratin fi akhirih. Fa in amina ba'dukum ba'da falyu'addi, alfa'u rabiqatun li jawabi sharti, allamu ita kuma lamul amri, yu'addi shi kuma fi'ilun mudari'un majzumun bilam, majzumun bilamil amri, wa alamatul jazmi hazfu harfil illa. Fa in amina ba'dukum ba'da falyu'addi allazi itmina, allazi itmina, allazi ismu mawsulun ne mabniun fi mahalli raf'in fa'il, i'tumina shi kuma fi'ilun madin mabniun lil majhuli wa na'ibul fa'il wato damirun mustatirun taqdiruhu huwa wa huwa al-a'id. Amanatahu, amanata maf'ulun bihi mansubun wal ha'u damirun mudafun ilayhi. Wal yattaqillaha rabba, alwawu atifa, yattaqillaha rabba iri ɗaya ayar da ta gabata, aya ta 282, idza tadayantum, alwawu sai ta zanto atifa, la wala taktumu shahada, la din kuma nahiya jazima, taktumu fi'ilun mudari'un majzumun wa alamatul jazmi hazfun nuni. Sannan wal wawu shine fa'il ɗinmu, wal wawu fa'il. Ash-shahada maf'ulun bihi mansubun, alwawu isti'nafiya, wato kenan wa man yaktumha, alwawu isti'nafiya, man shi kuma ismu shartin jazim mabni ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Yaktum fi'lul mudari'un majzumun fi'lu sharti, haɗin shi kuma damirun maf'ulun bihi, wal fa'il damirun mustatirun taqdiruhu huwa ya'udu ala ismi sharti. Sannan fa innahu alfa'u rabitatu li jawabi sharti, inna harfu mushabbihun bil fi'li, wal ha'u shi kuma sai zamanto damirun ismu inna fi mahalli nasbin. Kuma yajuzu an yakuna damir lisha'ani wa huwa ismu inna, wal khabaru sai zamanto al jumlatul ismiyya asimun qalbuhu. Sa'annan kuma asimun khabaru inna marfu, ko kuma ya zamanto huwa khabarun muqaddam, wa qalbuhu shi kuma sai zamanto mubtada'un mu'akhkhar, wal jumlatul ismiyya sai ta zama ita ce khabaru inna. Sa'annan fa innahu asimun qalbuhu, qalbu fa'ilun, wato ismul fa'il asimun marfu'un, wal ha'u damirun mudafun ilayhi. Wallahu bima ta'maluna alim, wallahu alwawu istinafiyya, Allahu lafzul jalala mubtada'un marfu'un, alba'u harfu jarrin, ma din kuma ismu mawsulun ne mabni ala sukuni fi mahalli jarrin, wato muta'alliqun bi alim, ko kuma ya zamanto wato harfu masdarin, wal masdar al mu'awwal fi mahalli jarrin bil ba'i muta'alliqun bi alim, ma'ana Allahu wato bi amalikum alim. Sannan ta'amaluna wato fi'lul mudari'un marfu'un, wal wawu shine fa'il, alim shi kuma khabarul mubtada na Allahu lafzul jalala. Jimlar in kuntum ala safar la mahalla laha, saboda jimla ce isti'nafiyya, ko kuma ta zamanto ma'atufatun ala isti'nafin mutaqaddam fil ayati sabiqa. Yawa, sa'annan kuma jimlar lam tajidu katiban la mahalla laha, saboda ma'atufatun ce alal isti'nafiyya, au ko kuma ta zamanto fi mahalli nasbin ma'atufatun ala wato khabari kuntum, ko ta zamanto hal min ad-damiril wato mustakin fi khabar kuntum. Sannan kuma jimlar rihanun, alwasiqa rihanun maqbuda, rihan fi mahalli jazmin jawabu sharti li jazim muqtarinatun bil fa'i. Sannan jimlar in amina ba'dukum ba'da jimla ce wadda la mahalla laha, saboda ma'atufatun ce ala jumlati sharti al'ula. Jimlar li yu'addi allazi itmina fi mahalli jazmin jawabu sharti al-jazim الثاني muqtarinatun bil fa. Jimlar itumina ita ma la mahalla laha min al-i'rab, saboda silatul mawsuli ce ta allazi. Jimlar liyattaqillaha fi mahalli jazmin ma'tufatun ala jumlati li yu'addi allazi. Sannan jimlar la taktumu fi mahalli jazmin ma'tufatun ala jumlati li yu'addi allazi. Sannan kuma jimlar man yaktumha, jumla ismiya ɗin nan, ita ma la mahalla laha, saboda isti'nafiya ce fiha ma'anar ta'alil. Sannan in muka duba da kyau, yakatum haɗin nan ita kuma jimla ce wacce take fi mahallin raf'in wato khabarul mubtada, man ɗin nan da aka ce man yaktumha. Kuma ya juzu an yakuna al-khabar wato jumlatai a shart wal jawab ma'an. Sa'annan jimlar innahu asimun fi mahalli jazmin jawabu shart al-jazim muqtarinatun bil fa. Jimlar Allah bima ta'maluna alim la mahalla laha, ita ma isti'nafiyya ce. Sannan jimlar ta'amaluna kuma wato la mahalla laha, silatul mawsuli ce al-ismi ko al-harfi ma.
To kaga wannan aya, abinda Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake nuna mana shine magana ce ta bashi, domin aya 282 ta karantar da bashi, yadda za a yi rubutu a kafa shaidu da sauransu. To sai Allah ya ce wa in kuntum ala safarin, Bakara Sura 2 aya 283, kuma idan kun kasance ala safarin akan tafiya, walam tajidu katiban, kuma ba ku samu mai rubutu ba da zai rubuta muku mu'amalar ku ta bashi, farihanun maqbudatun, to sai a bada jingina a bar karɓa. Mun yi tafiya da kai, ka nemi in baka rancen kuɗi, sa'annan kuɗin nan ba mu samu mai rubutu da zai mana rubutu a kafa shaidu ba, ya za a yi? Sai aka ce to rihanun maqbuda, ni zan baka kuɗi, to sai ka bani agogonka a matsayin rihan, jingina, na riƙe agogonka in baka kuɗin. Kaga ko da mun dawo gida, idan na ce ba ni kuɗi na, kace baka san da su ba, to me ya kawo agogonka hannuna? Shine ma'anar jingina, pledge a turance. To sai kasance kun yi tafiya, wallam tajidu katiban, ba ku samu mai rubutu ba, to farihanun makabuda, sai a bada jingina a bar da za a karɓa. To amma akan yi gabar da ni da kai ɗin mun amince da juna. Fa in amina ba'dukum ba'dha, idan junanku ya amince da juna, kaga amana ko? Amana Allah yake koya mana anan. Idan kun amince da juna, kun yarda da juna, kamar yadda yanzu amana ce tsakaninka da Allah, yace karka ci, karka sha, karka yi jima'i daga fitowar alfijir sai wani daren kuma ka yadda ka karɓi amana. Bayan alfijir ya keto, an yi sallar asuba, an yi karatun alkur'ani, wataƙila lokacin da za ka fita aiki ko ka fita gona ko ka fita kasuwa ko ka fita neman abinci ko ma ka tafi ko ina ne, za ka yi wanka, ka shiga ban ɗaki za ka yi wanka, ga ruwa mai sanyi, amma ba za ka sha ba, duk da ka kulle ba wanda yake ganin ka. Da za ka sha ruwan ba wanda ya ganka sai Allah. Amma tsananin tsoron Allah ya sa ka riƙe amana, baka sha ruwan nan a cikin banɗaki ba. Wannan azumin yana koya mana riƙon amana. Ka riƙe amanar Allah. Da za ka ci amanar ka ɓuya ka sha ruwan, to da ka taimaki kanka ne ka sha ruwa, kaga ka taimaka wa kanka, ba za ka ji ƙishirwa ba. Ba cutar kanka kai ba, a taimakon kanka kai saboda ƙishirwa da yunwa. Amma sai ka ga no, in ka taimaki kanka a wannan lokacin kuma ka ci amanar Allah, sai ka ce to ba zan taimaki kaina ba, na yadda in sha yunwa, in sha ƙishirwa, na riƙe amanar Allah. To wannan tarbiyya ta riƙon amana ya kamata ta zarce a jikinmu, mu tabbata ko da Ramadana ya wuce mu zamanto masu riƙon amana, ko da za mu cutar da kanmu, to mu daure mu riƙe amanar Allah, mu riƙe amanar junanmu. Fa in amina ba'dukum ba'da, idan junanku sun amince da juna, sai Allah ce falyu'addil ladhi itumina amanatahu, shi wanda aka bashi amana, aka amince masa, aka bashi amana, to ya mayar da amanan nan tasa. In an dawo gida, ban karɓi agogonka ba, mun yi tafiya ba mai rubutu, kuma ka nemi kuɗi a gurina na baka, saboda na amince da kai, ba sai mun yi rubutu ba, ba sai na karɓi wata kadara ko wani agogo ko wani takalmi ko hulaka ba, saboda na amince da kai. To muka dawo, Allah na jan hankalinka, fal yu'addil ladhi itumina amanatahu, ka ji tsoron Allah, ka dawo kai da aka amince maka, to ka dawo da amanan nan taka, ka bani kuɗi na in ka samu kawai, ba sai wani ya ji mu ba. Kaga riƙon amana kenan Allah yake koya mana ta hanyar yin azumi. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah mai renansa. Wala taktumu shahada, Allah ce kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha, wanda ya ɓoye ta, fa innahu lalle shi asimun qalbuhu, wato zuciyarsa mai zunubi ce, zuciya mai zunubi ce. Fa innahu asimun qalbuhu, lalle shi zuciyarsa mai zunubi ce. To fa zuciya, dan ka gane ita amana a zuciya take.
Kada ka yadda zuciyarka ta zamanto mai zunubi. No, domin duk zunubi in zaka ci amana daga zuciya abin yake. In a zuciyarka ka kudurta ba za ka ci amanar Allah ba, ba za ka ci amanar mutum ɗan uwanka ba, to ba yadda za a yi gaba ka ta ci amana. Zuciyar ita ake so mu gyara, zuciyarmu ta zamanto mai riƙon amana ce. Wallahu, lalle Allah, bima ta'maluna alim, dangane da duk abin da kuke aikatawa Allah masani ne, ya san komai. Duk abin da kuke aikatawa Allah yana sane. To saboda zuciyar nan da muke ƙoƙarin gyara ta, ta zamanto mai riƙon amana, mu koyi riƙon amana a wannan wata. Aya ta gaba sai Allah ce lillahi, na Allah ne, ma fi samawati wa ma fil ardi. Bakara sura 2 aya 284. Lillahi, na Allah ne, ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da kuma duk abin da ke cikin ƙasa, dukkan na Allah ne. Wa in, ku buɗe kunnen ku da kyau ku ji maganan nan, wa in, kuma lallai fa idan, yayin da, matuƙar, wa in, a lokacin da, tubudu, kuka bayyana, ma fi anfusikum, abin da ke cikin zuciyoyinku, ka bayyana shi kowa ya ji, kowa ya gani, abin da ke ranka ka fito ka bayyana shi. Allah ce to in kuka bayyana abin da ke cikin zuciyarku, aw tukhfuhu, ko kuma kuka ɓoye shi ba ku bayyana ba. To fa, a zuciyarka akwai cewar zaka bawa wani naira 1,200, ko kuma zaka ba ma wani CD na Ghana 1,200, ko za ka ba wa wani Sefa ta Nijar 1,200, ko za ka ba wani Euro 1,200, ko dola 1,200, ko pound sterling 1,200, ko ma wani irin kuɗi ne dai, ko yen na ƙasar Japan ko China, za ka ba ma wani 1,200 a zuciyarka. Wa in tubudu, sai ka bayyana kuma ka faɗa masa zan baka naira 1,200. Ka bayyana aiko kowa ya ji, shi da zaka ba ka gaya mishi ya ji. Autukufuhu, ko ka ɓoye shi ɗin baka gaya mishi ba, kowa baka gaya mishi ba a duniya, a zuciyarka ka ɓoye cewar zan ba wane naira 1,200 ko CD Ghana 1,200, ka ɓoye baka gaya masa ba, baka gaya kowa ba. In ji Allah, yuhasibukum bihi Allahu. Allahu Allah yuhasibukum, zai yi muku hisabi, bihi, da wannan abin da ka bayyana ko kuma ka ɓoye. Ashe yayin da ka ce za ka ba wa ne naira 10,000, shikenan, in ka faɗa ta shiga, 10,000 ta shiga aljihunsa, wajibi sai ka bashi, sai Allah ya maka hisabi. In ba baka gaya masa ba, a zuciyarka ka ajiye zan ba wa naira 10,000, ta shiga ko baka faɗa ba, ranar gobe kiyamar Allah sai Allah ya maka hisabi da wannan abin da ka ɓoye a zuciyarka. Ina 10,000 da kace zaka ba wani? Kaga amana kenan ta cikin zuciya. Allah yake koya mana mu riƙe amana. Ka lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibukum bihi Allah. Na Allah ne duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Idan kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye shi, to da shi Allah zai yi muku hisabi. Fa yaghfiru liman yasha'u, sai Allah yayi gafara ga wanda yake so, wa yu'azzibu man yasha'u, yayi azaba ga wanda yake so. Wallahu, shi Allah, ala kulli shay'in, akan dukkan komai, qadirun, mai cikakken iko ne. To amana kenan da ke cikin zuciya, ya zama wajibi mu kula da amana. Shine idan ka tafi cikin Suratun Nisa'i, sura ta 4, izu na 52, izin wal musanatu, a daidai kan aya ta 58, sai Allah ya maganar amana a nan ma.
Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum bih inna Allah kana sami'an basira. Suratul Nisa'i, sura ta 4, daidai kan aya ta 58. A wannan guri Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake cewa shi ma jan hankali ne da kira akan riƙon amana. Inna Allah ya amurkum, inna harfin mushabbihun bil fi'li, Allah lafzul jalala, ismu inna mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih. Ya amurukum, ya amuru fi'lun mudari'un marfu'un, kum din shi kuma damirun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi, wal fa'il damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu, an harfu masdariyin wa nasab, tu'addu fi'lun mudari'un mansubun wa alamatu nasbi hazfun nuni wal wawu shine fa'il. Al amanat maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbi al kasra. Ila ahliha, ila ahli jarun wa majrur muta'alliqun bi tu'addu, haɗin kuma damirun mudafun ilayhi, wal masdar al mu'awwal an tu'addu shi kuma fi mahalli nasbin maf'ulun bihi, yajuzu kuma an yakun fi mahalli jarrin, wato bi harfi jarrin mahzuf huwa al ba, ai bi an tu'addul amanati, sai zamanto muta'alliqun bi ya amuru. In ka duba aya 68 a 67 a cikin sura zaga irin haka na can a cikin suratul Baqara. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum. Wa idza, alwawu isti'nafiyya, idza din kuma zarfun lizamanil mustaqbal mutadamminun ma'ana shart muta'alliqun bi ya'murukum. Ya'murukum muqaddaran hakamtum fi'lu madin wa fa'iluhu baina zarfu makanin mansubun muta'alliqun bi hakamtum, annas mudafun ilayhi majrur, an tahkumu iri ɗaya da an tu'addu, bil adli jarun wa majrur muta'alliqun bi tahkumu, ko kuma ya zamanto muta'alliqan bi mahzufin hal min fa'il, wato tahkumu ai wato kamar ka ce mutamassikina bil adli aw mutalabbisin. Wal masdar al mu'awwal an tahkumu fi mahalli nasbin maf'ulun bihi lil fi'l muqaddar ya'murukum. Inna Allaha iri ɗaya da ta farko, ni'imma fi'lu madin jamidin li insha'il madahi wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa, ma nakiratun mawsufatun mabniyun fi mahalli nasbin tamyizun lidamiril mustatir. Yana iya zuwa kuma ta zamanto ma ɗin wato ma'arifatun tamma, ko ta zamanto ismu mausulun fa'il, wal jumlatu ba'daha imma sifatun li mawsuf mahzuf huwa al makhsus bil madhi taqdiruhu ni'ma shay shay ya'izukum, ko kuma ta zamanto la mahalla laha, ta zama silatul mawsul ce wal makhsus mahzuf. Ya'izukum, ya'izu fi'lul mudari'un marfu'un, kum shi kuma damirun maf'ulun bihi wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, alba'u harfu jarrin, alha'u kuma damirun fi mahalli jarrin muta'alliqun bi ya'izukum, wal makhsus bil madahi mahzuf taqdiruhu wato ta'diyatul amana wal hukmu bil adli. Inna Allaha iri ɗaya da ta farko, kana fi'lu madin naqis wa ismuhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, sami'an khabaru kana mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih, basira khabarun sani mansubun. Jumlar inna Allaha ya'murukum la mahalla laha saboda isti'nafiyya ce. Ya'murukum jumla ce wacce take fi mahalli raf'in khabaru inna ta farko. Sannan tu'addu jumla ce wadda la mahalla laha, silatul mawsul ce al harafiyyu anna. Sannan jumlar hakamtum fi mahalli jarin mudafun ilaihi. Jumlar ya amurukum al-muqaddara la mahalla laha jawabu shartin ghair jazim. Tahkumu jumla ce la mahalla laha, silatul mawsul ce al-harafiyya an ta biyun.
Sannan inna Allaha ni'imma la mahalla laha, don isti'nafiya ce. Ni'imma ya izukum jimla ce wacce take fi mahalli raf'in khabaru inna ta biyu. Sannan ya izukum bihi fi mahalli nasbin na'atul li ma. Inna Allaha kana la mahalla laha isti'nafiya ce ita ma. Kana sami'an jimla ce fi mahalli raf'in khabaru inna ta uku. To kaga kenan in muka duba da kyau sai mu ga wato a nan abin da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ke cewa shine inna Allah, lalle Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya amurukum, yana umartar ku an tu'addul amanati, cewa ku mayar da amanoni, ku bayar da amana ila ahliha, zuwa ga masu ita. In mutum ya baka amana, ka riƙe masa amana, ka tabbatar ka mayar da ita gare shi. To balle kuma amanar da muka koya ta Allah a cikin wannan watan azumi, mu ɗabi'antu, mu tarbiyyantu da amana. Wa iza hakamtum bainan nasi, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, Allah na umarta ku ku yi hukunci da adalci. Inna Allah, lalle Allah ne imma ya izukum bihi, ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Inna Allah, lalle shi Allah tabaraka wa ta'ala kana ya kasance sami'an basira, sami'an mai ji ne, basira kuma mai gani ne. Sannan in ka je suratul Lamfali, sura ta 8, daidai kan aya ta 27 a cikin suratul Lamfal, sura ta 8 aya ta 27, a nan kuma Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala nan ma sai yake magana dai still akan amana din. Yace ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ma'ana ya ayyuhal ladina amanu, wannan mun sha yin i'rabin ta, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah, la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah war rasula wa takun da ma'aikin, wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun, ku je ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku alhalin kuna sani. Ka gani ko? Kenan a nan gurin za mu gane la takunu Allah, Allah lafzul jalala maf'ulun bihi mansubun, sannan war rasula alwawu atifa, ar rasula ma'tufun ala lafzil jalala mansubun mithluhu, wa takunu alwawu ita kuma za ta zamanto atifa ta takunu din atifa, ko kuma ta zamanto hiya wawul ma'iyya wal fi'l ba'daha sai zamanto mansubun bi an mudmiratun wujuban ba'daha, wal masdar al mu'awwal ma'tufun wato ala masdar, wato sai zamanto mutasayyid min an-nahy as-sabiq, ay la yakun minkum khiyana lillahi walil rasuli wa khiyana li amanatikum. Kenan wato alwawu atifa takhunu majzumun ma'atufun ala takhunu. Sannan al'awwal ta farko din amanati maf'ulun bihi mansubun wa alamatun nazbi al-kasra, kum shi kuma damirun mudafun ilai, wa antum ta'lamuna iri ɗaya da abin da aka faɗa a baya, wa antum tasma'una. Ya ayyuhal lazina da ya fara faɗa jimla ce wadda la mahalla laha, ita ma isti'nafiyya ce. Amanu jimla ce la mahalla laha, silatul mawsul ce ta allazina. La takhunu ta biyun la mahalla laha ma'tufatun ala jawabin nida. Antum ta'lamuna fi mahalli nasbin hal, ta'lamuna kuma fi mahalli raf'in khabarul mubtada antum. Me kenan Allah yake cewa a nan? Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah war rasula da ma'aikin, kar ku ci amanar Allah da ma'aikin. Allah ya danka amana a hannunku, kar ku ci amana. Ma'aiki ya danka muku amana, kar ku ci amanar ma'aiki. Wa takunu amanatikum, ku je ku ci amanar, ku ha'inci junanku, ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku. Allah na tarbiyyantar da mu akan riƙon amana. Kar ku yi haka wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane. A izin qadab lahasumunin farko, wato suratul mu'minuna sura ta 23, Daidai kan aya ta 8, Allah yana faɗar siffofin mutanen kirki, ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Su ne waɗanda hum su dai li amanatihim, dangane da amanoninsu, wa ahadihim, da alƙawuran da suka yi, ra'una, masu kiyayewa ne, suna tsare amana. To don haka wannan karatu namu yana ƙara nuna mana riƙon amana. A cikin Suratul Ahzabi, sura 33 aya ta 72, Allah ya ce inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula. Dan haka amana wani abu ne babba. A Suratul Ma'arij, sura ta 70 daidai kan aya ta 32, ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un wallazina hum bi shahadatihim qa'imun wallazina hum ala salatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun. Kenan mu zamanto masu riƙon amana. Yadda muka koyi darasin nan a cikin karatun nan na azumi, a azumi mun koyi darasi na riƙon amana. Allah ya danƙa maka amana kuma ya ce kada ka ci amana, kuma baka ci amana ba. To me dalilin da in azumi ya wuce kuma zaka ci amana? To wannan ɗaya daga cikin darasi kenan da zamu koya, mu ƙara riƙewa kankan, mu zamanto masu riƙon amana, mu riƙe amanar Allah, mu riƙe amanar junanmu. Kuma ba daga cikin azumi ba, har bayan azumi mu ɗore da riƙon amana. Mu riƙe amana, abinda Allah ya ce a yi mu riƙa yi, abinda ya ce a bari kuma mu bari. Muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu ga abin da muka ji, ya haɗa da ni da dukkan masu sauraro a cikin ladan abin da muka yi daidai, abin da muka yi na kuskure kuma muna roƙon Allah ya nuna mana kuskuren, ya nuna mana gyaran, ya ba mu ikon gyarawa kuma mu gyara kafin mutuwa ta riske mu. To salamun alaikum.
Wa alaikum salam. To jama'a masu sauraro, babban malamin kwashe Bello kenan. Muka saurare shi daga ƙasar Najeriya, kuma za ku shigo kan layi tambaya ko kuma karin bayani kan namba 0504 111 006, 0504 111 006 da kuma 0322395053. Hello, salamu alaikum. Sunan da